Duka. Wa amma huququl walad, hakkin da, fa'alam annahu lamma kana tiba'u tamilu ila alwaladi, da yake ɗabi'a, at-tiba tamilu ila alwalad, ɗabi'a yana karkata zuwa ga ɗa, san ɗa, to lam yahtaj ila ta'kid alwasiyati bihi, to babu buƙata ma sai an ta maka wasiya ka kula da shi. Kun lura? Abi iyaye, abi iyaye yafi yawa akan a kyautata wa ɗa, a kyautata wa ɗa, a kyautata wa ɗa. Kun gane fiƙihun kuwa? In ka kwatanta daman shi ai mutum ma wani lokacin ba sai ka ce ma ya taimaki ɗansa ko ya kyautata mai ba, saboda ɗabi'ar ɗan adam ma wani ai ƙarewa ma yake akan ɗansa. To shi yasa shari'a ba ta mai da hankali ai ta kawo wasu hadisai da ayoyi akan a taimaki da, a taimaki da, a yi masa kaza, a yi masa kaza ba. Amma bin iyaye, bin iyaye, taimakon iyaye, saboda an san ɗabi'ar mutane wani lokacin suna gujewa iyayensu, bar iyayensu cikin wahala. Ɗan da aka yi masa azaba, aka wahala akan shi, shine kuma dai yanzu sai an ja masa aya an rarrashe shi ya taimaki ubansa, sai an nemi sulhu, saboda ɗabi'ar ɗan adam tana iya kaucewa akan iyayensa. Zai iya cin duniya ya more ya manta da ubansa ko uwarsa. To sai ya ihtajja, wato ihtija ila at-tadhkir, sai ya buƙaci a tunatar da shi. Ko da wani zai ce me yasa ba a fi mai da hankali akan ɗa ba, kuna ganewa ko? Shine wa amma huququl waladi fa alam annahu lamma kanat at-tiba'u tamilu ila al-waladi lam yahtaj ila ma ta'akkada ila ta'kid al-wasiyati bihi, illa annahu qad yaghlibu hawa al-walidi lil waladi. Ana iya samun son zuciyar uba ya rinjaye akan ɗansa, ya bashi ya lalace, fa yatruku ta'limahu wa ta'dibahu, ko karantar da shi ko ladabtar da shi. Allah ya ce ku anfusakum wa alaikum naran waquduha an-nas wal hijara. Qala al-mufassiruna ma'anahu allimuhum wa addibuhum. Ku anfusakum wa alaikum naran allimuhum wa addibuhum. To wa yanbaghi lil walidi an yuhsina isma ibnihi. Yana cikin abin da shari'a take kula da shi, daga cikin abu na farko ka kyautata wa ɗanka zaɓen suna. Kowa ya zaɓa wa ɗansa suna mai kyau, kar ka mashi da sunan banza, a rinƙa kiransa da sunan banza. Yanzu abin tausayi rayuwa irin ta boko, sai ka ga uban da kansa yake kiran ɗan da wani suna na banza. Ga sunan da aka sa masa na haihuwa, amma sai a rinƙa kiransa da sunan wani ɗan fim ko sunan wani banza. Wa ya uqqa anhu, kai masa yanka, aƙiƙa kenan. Fa idza balaga sab'a sinina amarahu bis salah, in da ya kai shekara 7 to amurce shi zai sallah. Wa khatanahu, ya mai kaciya. Duka hakkin babanka, hakkinka ne akan babanka ya maka kaciya. Saboda in ka ƙyale yaro baka yi mai kaciya ba, zai yi ba. To haka zai tashi, to kenan ai masa. Fa idza balaga zawwajahu. To idan ya kai balaga, Imam al-Baghawi ya ce yana cikin hakkin ɗanka akan ka in ya girma ka masa aure. To kun ga wannan abin da ake cewa ai tun da ka balaga, ka riga ka balaga, ba ka da hakki a kaina. A yana da hakkin ka masa aure. Idza balaga zawwajahu. Na'am? Eh, shine dai abin da aka ce. Shine cikatan hakkin ɗanka da yake kanka, mana ka sani min huquqi alayka masa aure. Ban ji ba. Ba me? Ba gona gandu. Ai to damun yayan birni ai ba sa bauta wa iyaye. Ƴaƴan ƙauye ne suke wa iyayensu azaba da bautar da ma ya cancanta a musu sakai, amma ɗan birni me yake ko wanki ba ba sa yi wa ubansu. Wanki da guga sai dai ka ba da kuɗi a wanke ma. Ɗanka bai zai wanke ma ba. Mota ma wani in rena ka bai zai wanke ma ba. In ka tsaya ka duba, wallahi malam, in ka tsaya ka dube su sosai, ba abin da 'ya'yan suke wa uban, ka lura, sai kai ne za ka yi ta mai bauta. To za a iya cewa tarbiyyar iyayen ce da tarbiyyar boko. Ai ka san tun a boko suka cuce mu. Da a boko ana tafiya da tsari na tarbiyya, yanzu sai aka buɗe makarantu na kuɗi, Makarantun rashin kunya. Da idan ɗalibi zai zo makaranta, kowa a jakarsa da tsuntsiyarsa, ba a ɗaukan masu shara a makarantar boko. Da ni na sani lokacin da mu muke share makarantar mu ta kusan unguwan nan, haka za ga mu kamar 'ya'yan kaji, yamu yamu layi, ana ta haka, ana ta kai wankan ka tasran Litinin, ka safaka da komai, wallahi sai ka yi shara, ka share, ka share. Haka muka tashi kuma ilimin yayi albarka. Amma 'ya'yan yanzu fa, ba wani uban da zai kawo ɗansa private a sa shi shara ko wankin banɗaki. Ka sa ɗan wani zai iya zuwa petition ɗinka: "Malam, na kawo maka shi ne ka sa wankin banɗaki." Ka ce ni ma baya wankin banɗaki a gidana. To ina za a yi albarka? Ba za a yi ba. Na'am, a public ɗin ma me agile aka samu su a je na a hana kai. To abubuwa dai sun canja. Ko dai masu addini, shine amfanin ku rinka karantar da mutane littattafan musulunci, kar a canja. Amma mutum ya ga dama zai iya gina gidansa akan principles da ka'idoji, ya zauna lafiya. To Bagawi dai ya ce ai wa yaro ɗa. Wasu malamai, ban sani ba na karanta da ku ne ko ai wani guri ne na karanta cewa, ko za mu zo mu karanta ne ina jin nan gaba, cewa duk uban da ya yi wa ɗansa hidima to yana iya cewa ba kyauta ya yi ba. Na'am? A Muwaɗɗa ne muka karanta ko ya yi karatun zaure. Yawwa, tabbas na iya tuna a Muwaɗɗa ne. Cewa duk abin da ka masa za ka iya cewa ba kyauta kai ba, ya biya ka. Ka ce ka masa kaza, ka masa kaza. Idan ya girma sai ka ce duk abin da na maka na wahala saboda baka da shi ne. Kama Imam Malik ya kawo a ciki, ya ce to ai yanzu ya mallaka, kai kuma yanzu tsufa ya zo ma da gajiya. Shi muƙaranar da ya yi, da yaron yana cikin gajiya ka taimake shi, to kai kuma yanzu ka karye, ka yi ƙasa. A maimakon shi ya taimake ka, to shi kuma sai ya nemi tasa matar da nasa 'ya'yan. To ya ce in ka ga za ka galabaita, to ka ce abin da ka yi a biya ka, saboda ai yanzu da da ƙarfinka ka masa, yanzu kuma baka da ƙarfi. In ya watsar da kai bai maka ba, to wa zai maka? Sai ka ce kai da'awar a biya ka abin da aka yi ma. Ku daɗa komawa ku ji, za ku karanta ku gani. Akwai waɗannan maganganu da musamman ka karanta Baji, sharhin Muwatta, akwai maganganu sosai da malamai suka yi ta kawo akan wannan. Na'am? Ban ji ba. Turawa haka suke ko? Eh, Yarbawa ma. To, kuma wannan fa kaga abu ne mai kyau fa. Wallahi tallahi mala. Eh, na'am? Eh, gaskiya ne. Kuma malam zamani ne ya jawo. Mu tsaya mu kula fa. Na'am, akwai babin yin abu dan Allah. Amma ka tsaya ka kula. Wato za ka ɗebe duk ƙarfinka ka yi masa. Kai kuma lokacin da kake buƙatar taimako, shi kuma sai ya rabu da kai. Na'am. Kamar yaya? Na'am?
Yaro da ya taso yana ƙarami, ai ghairu aqil.
Eh. Haka ne.
Shi kuma ciniki a bashi wata yarjejeniya ce.
Gaskiya ne.
Kuma shi bai shiga yarjejeniyar ba ƙulla ta da shi ba.
Eh.
Ana buƙatar wani nassi da zai goyi bayan mutum haka kawai ya ɗura mai cewa ya bashi bashi. Ni abin da nake fahimta, shari'a ta wajabta masa ya kyautata wa iyayensa.
Haka.
Daga cikin kyautata musu, lokacin da suke buƙata su buɗe zo ya musu hidima.
Na'am.
Kamar yadda ta wajabta musu su ladabtar da shi, su ilmantar da shi. A cikin kuma ladabi akwai rainansa da sauransu.
Eh, akwai.
Sun yi ishara akan haka.
To, shi maganar wannan khadamat ake magana, ana magana akan akwai abubuwa na larura na wajibi na dole uba yi. Akwai kuma abubuwa na khadamat, na hidindimu, na jin daɗin rayuwa, na kyautatawa. Ka fahimta? Shi ma idan kai im'anin nazar, ai da wahala ka samu nassin da ya wajabta masa sai ya ɗauki wannan tafasil ɗin duk wahalhalu da ake wa yaro, saboda ai zai iya rayuwa ko ba a yi masa wannan abun ba. Ka fahimce ni? Shi abin da ya kawo a cikin Muwatta ɗin sai ya ce uban ne ya ga zai tozarta, zai wulaƙanta, ɗan ya watsar da shi. Sai ya ce shi fa abin da ya yi, shi fa ba kyauta yi ba, ya yi hidima ka amfana tabbas, baka nema ba, amma ba kyauta yi ba, yana buƙatar muƙabil, a biya shi. Yanzu ba ana maganar wato an ƙulla ciniki ne da yarjejeniya ba, dama ya za a yi ciniki da yarjejeniya da yaro sabi wanda siyansa da sayarwa ma ba abin dogaro ba ne. Ai duk abin da ka ji an ce zai iya cewa ba kyautai ba, to dama a shari'a ba dole ba ne a kai. Ana nufin abubuwan da ya masa wadda ba dole ba ne na kyautatawa.
Salamu alaikum.
Khadamat. Na malam.
Karamakallahu, ni ina ganin an ce ma ya ce ɗan ya biya shi kamar an ɗan sauƙaƙa wa ɗan.
An sauƙaƙa wa ɗan. Eh, ta yaya?
Saboda wancan nassin da ya ce da kai da
Anta wa maluka li abika. Gaskiya ne.
kuma yana da damar ya ce kai nawa kake da shi a kan dunkule mun kaza.
Gaskiya ne.
Saboda duk nasa ne.
Da ɗan da uban duk na ɗan
Da ɗan da dukiyarsa duk na uban.
na uban ne.
Kuma ya ce ko ya biya ni iya kaza sauƙaƙa masa.
Eh. A daɗa murajar abun, duk da cewa saboda na ga wannan magana ta Imam al-Baghawi ɗin ta burge ku ne ƙwarai da gaske. An ce uba ya aurar da ɗansa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maganar ɗan uwa Malam Muhammad yayi, kamar Imam Sa'idi rahimahullah, maganar da aka yi a cikin Muwatta, a cikin baitinsa cewa wa man yu'addi an akhihi wajiba lahu ruju'u in nawa yutaliba, kamar shafe shi haka.
Na'am. Na'am, rahimahullah. Na'am. Na'am. Ƙwarai. Akwai ƙa'ida usul wannan fiqhiyya. Kai bayani.
To maganar da yake cewa
Wa man yu'addi an akhihi wajiba lahu ruju'u.
in nawa
In nawa yutaliba.
Yawwa.
wani ya biya wa wani wajibi nasa, ma'ana abu ne ya kamata ni na yi, ban da halin yi ko yanayin lalura ko ma menene dai.
Na'am.
To idan na biya ɗin ba tare da ka sani ba ko ka sani, to daga baya zan iya cewa ba sadaka ne ba, a biya ni daga baya.
A biya ka kayanka. Haka ne.
Kaga maganar da Bagawi yake cewa ɗa ko ba ɗa ba ko kaza, ko ma wane zai iya shiga cikin ta.
Haka ne. Shi daman ni abin da na so shi dan uwa fahimta, duk abin da ka ji malamai suka ce kana da damar ka ce a biya ka, to ai su sun san wannan abin asalin ba dolen ka ba ne ka yi shi. Ina fatan kana fahimta. Na'am, nauyi ne, shine ya ce wajib din. Nauyi ne a yi. To amma kana da dama ka ce kai ma kamar yadda ka masa bauta ya maka bauta, a yi maka ƙabil abin da kai masa. Ina jin mun fafata sosai akan an daɗe ana ta yin maganar. Eh, amma dai ku daɗa komawa ku duba ku gani, sai mu ga ya za mu yi mu haɗa wannan wa menene, me ya ce Bagawi? Ba Bagawi ba, Ibn Qudama, wa idza me?
Maza balaga zawwajahu.
Wa idza balaga ku zawwajahu, in ya balaga ya masa aure, in ji Imam Ibn Qudama. Wa amma huququl mamluk fa an yut'imahu wa yaksuwahu, bawanka ka ciyar da shi ka bai sutura, wala yukallifahu ma la yutiqu, wala yanzuru ilayhi bi'ainin al-izdira'a. Kada ka rinka, kar ka dora mai abin da bai zai iya ba, duk da yaronka ne, bawanka ne, kuma ka daina masa ganin wulakanci, ainul izdira, duk da bawanka ne. Wa an ya'fuwa an zalalihi, ya afuwa akan tuntubansa da kaucewarsa, Wal yudhakkirhu Allahu inda zalali nafsihi, in ya kauce ya tunatar da shi ko wal yatadhakkar Allah inda. To yau wato shi wal yatadhakkar Allah shi kenan mutumi, idan mutum da kansa ya kauce ya tuna Allah, fa ya'fu ya afwa raja an ya'fu Allah anhu ta'ala anhu. Kai ma ka zama mai afwa dan Allah ya maka abin nan. To ga wani karatu nan kuma jama'a,
Assalamu alaikum.
Bayani akan uzla. Na'am malam.
Akramakallah, hadisin da Malam Anas ya kawo ɗazu, anta wa maluka li abika.
Hadisin anta wa maluka li abika. Na'am.
Ai wata kadiya ce ta faru da wani ya kawo ƙarar mahaifinsa wajen
Wata qadiya ce ta faru, wani ya kawo ƙaran baban shi.
Cewar ya kwashe masa dukiya, shi ne Annabi sallama ya gaya Dan ya nuna masa haƙƙinsa da girmansa da yake a kansa.
Ya ɗebe mai dukiyarsa.
Amma wannan baya nufin cewar idan ɗa ya mutu uban ya kwashe dukiyarsa alhalin gashi da 'ya'ya, tunda Annabi ya ce anta wa maluka li abika.
Eh, shi Gaskiya ne. Shi hadisin Dan uwa yana bayani cewa ba ana nufin dukiyar ɗanka ta zama mallakinka ka kwashe mai kuɗi ba.
Baya nufin cewar ta zama mallakinsa.
Abinda dan uwa yake so ya bayani shi da hadisin anta maluka li abika akwai sharhi da bayanai da yawa, bana so ne mu shiga cikin jayayyar malamai akai, amma akwai maganganu da yawa. Wasu sun tafi akan zahirinsa, anta wa maluka li abika. Wani ne ya kai ƙarar babansa, babansa ya masa wani abu ba daidai ba, ɗebe mai dukiyarsa, ya je kai ƙara gurin annabi. Shi yana annabi ya ce da shi, to ai kai da kai ɗin da dukiyar duk na babanka ne, tashi ka tafi. To su malaman da suke da ra'ayi irin na shi malam, su suka ce wannan ba hukunci ba ne da za a lazumta wa mutane cewa uba kawai ɗansa ya tara kuɗi kawai je kwashe mai kuɗi. To su ma sun kawo anta maluka li abik ɗin akwai quyut, ai akwai menene, akwai kaidi kaidi, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Wasu ma cewa suka min babil ihsani ne kawai ka sani cewa dan ka kashe ubanka kuɗi to ai shi ma ya kashe maka. Wasu suka ce abin da ake nufi to ai shi ne ma sababin zuwanka duniya, ba sai da ka zo duniya ne ma ka samu dukiyar ba, to ai shi ne ya zama sababin samunka da sauransu. Na'am, hadisin baya halatta uba ya yi zalunci akan dukiyar ɗa ko ta'addanci, dan tabbas akwai iyayen da in suka fahimci haka ɗan bai isa ya tara ko kobo ba. In dai ya fahimci wannan hadisin, duk abin da ka tara zai kwashe. To kuma gaskiya ba hadisin ba haka yake nufi ba. Babul uzlati, ikhtalafa an-nasu fil uzlati wal mukhalatati. To jama'a, da mutum ya ware kansa ya ɓuya ya ta ibada, da kuma ya fita ya je a yi hada-hada da shi ya shiga cikin mutane, wanne ne ya fi? Al'uzla wal mukhalata ayyatuhuma afdalu, ma anna kulli wahidatin minhuma la tanfakku an fawaid wa gawa'il. Kowanne ɗaya daga cikinsu wato ba sa rabuwa, ko dai uzla ko mukhalata, akwai fa'idodi, akwai gawa'il. Gawa'il dawahi, kamar wasu abubuwa na haɗari na wato cutarwa da masibu haka, kowanne da dai matsaloli. To an fa buga. Wa aksar zuhadi ikhtarul uzla. Da yawa masu gudun duniya suka ce su fa da a shiga kasuwa, a shiga cikin mutane, kullum kana hada-hada da mutane, suka ce kawai mutum ya ɓuya a gidansa kurin yayi uzla. Wa mimman dhahaba ila ikhtiyar al-uzlati akwai Sufyan al-Thawri, Ibrahim bin Adham, Dawud al-Ta'i, Al-Fudail da Bishr al-Hafi fi akharina, a cikin wasu ma inji Bagawi, inji Muguni, inji Ibn Qudama. Kaji waɗannan su ne ‘yan uzula. Menene uzula? Ka ware kanka, ka daina shiga harkokin mutane, kurin a neme ka a rasa, ka bi Allah kawai. Duniya ta ɓaci, al'amura sun lalace. In kaga ka fita wani abu na larura ne, ko sallar jam'i ko juma'a ko kuma neman wani abincinka na dole. Suka ce in ma ka samu hanyar da zaka ci ka sha, to kar ma ka fita. Ya ce wannan aslam shi ya fi maka sauƙi wajen hisabi.
Kuma sun kafa hujjoji masu ƙarfi, suka ce ga Abu Zar, yaban sama annabi yayi, annabi ya ce ya ishi wahdahu wa ya mutu wahda, wani ma ya ce wa yub'athu wahda. Uzla kenan, wani zai iya zaɓen uzla din. Akwai malamai, manya-manyan malamai da suka zaɓi uzla, ba su da aiki sai rubutu da karantarwa kawai. Yanzu Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti mai Adwa'ul Bayan, kun ga a mamlaka ya rayu a Saudiya, ya yi rubuce-rubuce, amma har ya mutu bai san umla ta Saudiya ba. Kuɗin Saudiya baya iya gane riyal 1, riyal 2, riyal 3, bai san su ba. Duk kuɗin da ake bashi ko meye, ‘ya'yansa ne kawai ce la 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 la, ku je can, ku je, ku je ku aji. Shi kawai karantarwa, sai hajji, sai umra, sai fatawa, har ya mutu sai rubutu. Kuɗin ƙasarsa ma bai san su ba. Shi baya fita wai haka ya yawo a gari, wai ya je kaza ya je kaza. To ai in ya fita zai je ga sabo. In ka halatta mutum ya ta fita kare uzla, to ya zai saban Allah da yake gani? Ka shiga can, ka shiga can. Da haka ikhtarul uzla, suka ce wannan salamatan li anfusihim wa li akhiratihim. To wa mimman dhahaba ila istihbabil mukhalata, kun ga su ma sai suka ce mustahabbi ne, me din an so a dan cakuda. Sa'id bin al-Musayyabi, Shuraih al-Qadi, Imam Sha'bi da Ibn al-Mubarak fi akharina. Malam ya ce wa li kulli ta'ifatin fi ma dhahabat ilayhi hujaj. Kowane ɓangare da uzla ko mukhalata suna da hujjoji. Malam ya ce wa nahnu nushiru ila zalika. To za a buga yanzu, za mu dan yi nuni. Amma hujjatul awwalina ashabul uzla kenan, ga dalilan su. Faqad ruwiya fi sahihaini, dan can mai ƙarfi ne kenan. Min hadisi Abi Sa'id qala qila ya Rasulullah ayyun nasi khair. Annabi aka tambaya wai waye yafi kowa alheri a cikin mutane? Wanda Allah ce rajulun yujahidu bi nafsihi wa malihi wa rajulun fi shu'abin min ash-shi'abi, yana cikin wani lungu ko yana wani sako, ya abudu rabbahu wa yad'u an-nasa min sharrihi, yana bauta wa Ubangiji kuma mutane sun kuɓuta daga sharrinsa, bai ma shiga cikin su ba, ballantana ya cutar da su. Bukhari da Muslim. Yanzu wannan annabi bai goyi bayan uzla ba. Wa fi hadisi Uqbah bin Amir, ka rubuta na biyu. Qultu ya Rasulullahi man naja, wai mai tsira? Qala amlik alayka lisanaka wa lisaka baituk. Ka riƙe harshenka kuma gidanka ya ishe, kar ka je ko ina, ka zauna a gida kawai. Wa iyyaka wa wabki ala khati'atik, ka je kai ta kuka akan laifuffukanka da kurakuranka. Hadisin Tirmidhi, Albani ya ce hadisi ne hasan. Na uku, Umar bin Khattab ya ce khudhu bi hazzikum min al-uzlati, ku fa yi ƙoƙari ku ɗauki rabonku na yin uzla fa, ku rinka ɓoye kanku, ku daina cakuduwa da shiga cikin mutane. Sai Sa'ad bin Abi Waqas, abu na huɗu, ya ce lawadittu anna baini wa bainan nasi baban min hadid, ni kam na so a ce tsakanina da mutane akwai wata ƙofa ta ƙarfe, ba ruwana da su. La yukallimuni ahadun wala ukallimuhu hatta alqa Allah subhanahu, kar wanda ya mun magana ni ma kar ne kowa magana har in haɗu da Allah. In jiwa. Ga na biyar, Ibn Mas'ud Allah ya yarda da shi ya ce kanu yanabi al-ilm masabih al-layli ahlasul buyut jidudul qulub khaliqan as-siyab ta'rifuna tu'rafuna wato fi ahli as-sama wa tukhfuna ala ahli al-ard. Yayabi masu uzula, ya ce su ne maɓuɓɓugar ilimi, sannan su ne fitilu na dare. In dare ya a cikin duhu su fitilu ne, sallah suke yi. Sannan kuma a gida kayan ado da kwalliya su ne, ma'ana kullum suna gida, zukatansu kullum sababbi ne saboda imani. Khaliqani siyab, masu wato sutura tsohuwa ba sabuwa ba. Yace bayan Allah an san su, mala'ikun sama sun san su, Amma 'yan ƙasa ba su san su ba, mutane ba su san su ba. Abu na shida, Abu Darda'i ya ce, ni'ma sauma'atul mar'i al-muslim baitahu, madalla da sauma'a wani ibada da mutum ya gina ya mai da shi gidansa kawai. Ya kuffu lisanahu wa farjahu wa basara, ya kiyaye harshensa bai ma fita ya hira ba, ballantana ya zagi wani. Sannan kuma farjahu bai je ya barna da farjansa ba, idansa ma bai fita ba balle ya gano barna. Dan Allah ba yabon uzla ba ne. Yace wa iyyaka majalis al-aswaq, ina horanka ka daina zama a kasuwanni, fa innaha tulhi wa tulgi, da lahau ne da lagau a cikin kasuwa. Dole in ka je ka sai ka gamu da abin da Allah baya so. Ana samun duniya kam tabbas, to amma tulhi wa tulgi. Kaji na bakwai, Dawuda At-Ta'i ya ce firra minan nasi kama tafirru min al-asadi, ka guji mutane fa kamar yadda in ka ga zaki zaka gudu, ka guji mutane. Na takwas, Abu Muhalhal ya ce akhadha bi yadi Sufyan as-Sauri. Kaga shi daman yana cikin uzla, shi daman Sufyan as-Sauri ba duniya a cikin sha'aninsa. Mutumin da in talauci ya kama shi ɗakin sa yake barewa ya je sayar. Wallahi an gan shi yana bare rufin ɗakin sa, ya ce to me kuke so na yi? Yace ba da abin da zan ci. Yaje kai itacen ɗakin sa ya kasa a kasuwa, aka saya aka kawo ya ci abinci. Mutumin da ga shimfiɗa a ɗakinsa aka gan shi yana kwanciya akan yashi a ɗakinsa, ya yi filo da yashi. Aka ce ya Imam ka ɗan sa abu mai laushi man. Ya ce a uzakkiru nafsi hayatul qabri. Ya ce ina kwanciya ne in sa yashi a ƙasa ina filo da shi saboda in gaya wa raina wata rana fa ina cikin kabari haka zan rayu. To kaga ai ba mamaki in ya ce ai uzula, dama azale yake rahimahullah. Yace akhadha bi yadi wa akhadhani wa akhrajani ila aljabana, ya kai ni guri jabana. Fa atazalna nahiya, muka koma dan gefe. Fa baka, kawai sai Sufyanu ya kashe ya fashe da kuka. Sannan ya ce ya abal muhalhal, in istata'ta alla tukhalita fi zamanika ahadan faf'al. Ina baka shawara in zaka iya rayuwa kakka haɗu da kowa to ka je. Irin waɗannan maganganun wasu malamai suke cewa to wannan yana nuna mafa suna da ra'ayin ma fita jam'i ma ba dole ba ne. Ƙwarai kuwa. Wannan wani karatu ne na daban kuma kar mu shiga jayayya. To kaga wanda yake kogo a daji ya shiga ya je ya ɓuya a gidansa can cikin daji, ya zaka lazumta masa fita jam'i? In dai zaka iya rayuwa baka haɗu da kowa ba, wallahi a wannan zamani ka je ka yi. Wal yakun hammuka marmatu jihazika, kawai ya zama abin da ka damu da shi shine wato ya zaka gyara cikinka. To kaga abin da malam ya kawo na hujjoji. To bari ku ji hujjojin waɗanda suka ce ai mukhalata. Fa min zalika qaulun nabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi kuma a wani gurin, ka san annabi wato yana kula da abubuwa da yawa. In ka zaɓi wancan je kai ba damuwa. In kuma wannan mukhalata ka zaɓa kai ma ba kafiri ba ne, musulmi ne, sai dai kawai ka shirya tarkacen da zai biyo baya. Yace المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أي خير من الذي لا يخالطهم ولا يصبر على أذاهم. مؤمن to mu'minin da yake yana cakuɗa da mutane, yana shiga yana harka, yana haƙuri da cutar wasu. Kaga ana nuna in ka shiga cikin mutane sai ka yi haƙuri da su. To shi yafi wanda baya cakuɗuwa da mutane ma ballantana ya samu ladan yin haƙurin. Wahtajju bi ashiya'a ghayra zalika da'ifa la taqumu. Kaga mai littafin nan fa alamu ba, ka duba hujja ɗaya ga ba. Wallahi dalili ɗaya kawo. Ni ne na duba na ga Wallahi ya karkata ga inda ya bayani. Kuma ka ji abin da ya ce, sun kafa hujja da wanda ba wannan ba, ya ce amma la tuqumu bi hujjatun ala zalik, ba wani dalili akai, suna dai faɗa ne kawai.
Nan kuma ya buge su.
Kuma ya ce ai wala takunu kalladina tafarraqu waqtalafu, ku zama cikin wanda suka rarraba suka yi saɓani. Yace wa hada da'if li'anna al-murad tafarruq al-ara. An gane ko? Wal madahib fi asli shari'a. Wa tajju aidan bi qawlihi la hijrata menene fawqa thalathin, ba a so a kaurace wani sama da kwana 3. Qalu wal uzlatu hijratun bil kulliyya, ai ita uzla kaurace ne ma gaba ɗaya. Yace wa hadha da'ifun, kaga in kawo fa sai ya rugurguje fa. Yace li anna al murad bihi qat'ul kalami was salam, abin da aka nufi ka daina yi mutane sallama, ka daina yi mutane a ainihin wato magana, wal mukhalatatu al mu'tada, da kuma cakuduwa da aka saba. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to bari mu dakata a nan saboda mu dan taba muguni ɗin nan lokaci. Na'am, ina jin kamala.
Malam, mai wannan littafin na ilmin iman, Mazaqatur Ruhiyya.
Mazaqatur Ruhiyya, Imamu Abu Abdullahi Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ibn Hilal, shi ma yayi tarihinsa da tarjamansa. Ina fata ana fahimta. Malam ya ce babu ma takunu bihi at-taharatu min al-ma'i. To wannan iya wannan lafazin da aka yi bracketing ɗinsa, to shine maganar wato asalin littafin Abul Qasim ɗin shi, wato Umar ibn al-Hussein al-Khiraqi. To shine matanin kenan. To ga abin da shi malamin shi ya faɗa shi kuma nasa, ya ce at-taqdiru hadha babun takunu bihi at-taharatu min al-ma'i. Zaka koyi larabci kuma, an gane? Yawwa. Sannan za ga yadda fuqaha suke sarrafa maganganun malamai yan uwansu da na gaba da su. Fa hadafa al-mubtada lil ilmi bihi, wa qawluhu ma takunu bihi ay tahsulu wa tahduthu, abin da ake samun ai tsarki da shi ko alwala. Wa hiya huna tammatun ghairu muhtajatin ila khabar. Yanzu kaga yana shigar da nahau, an gane ko? Ba buƙatar khabar. Wa mata kanat tamma kanat bi ma'ana al-hadas wal husul. Taqulu kana al-amru ay hadasa wa waqa'a. Qala Allah ta'ala wa in kana zu usratin. Wannan yana so ya ƙarfafa mana magana akan nahun ne da ya kawo na in kana tamma. Wa in wujida zu usra kenan. Wa in kana zu usra ay wa in wujida zu usra. Wa qala sha'ir idza kana ash-shita'u fa adfinuni fa inna ash-shaykha yahdimuhu ash-shita. Abin da yake nufi idan lokacin sanyi yayi ku lulluɓe ni, saboda tsoho sanyi yana kashe shi. Tsoho in sanyi yawa sai ya mutu. Da haka in sanyi ya sanyi ku rufe shi. Ai idza jaa ash-shita'u wa wujidat ko wa hadasa. Yana so ya fassara mana idza kana, yana cewa ma takunu bihi kenan. Wa fi nuskhatin maqru'atin ala ibn Aqil babu ma tajuzu bihi daharatu min al-ma'i. Kaga a sama babu ma takunu bihi, a wata nuska ma tajuzu bihi. To so yake ce babin da yake so ya maka magana da wani ruwa ne ma ake yin tsarki asali a addini. Wa ma'anahuma mutaqaribun. Ad-daharatu fil lughati, to me wai ad-dahara? Ka duba yadda ya bi. A lugha an-nazahatu anil aqzar. Ad-daharatu lugatan an-nazahatu anil aqzar. Tsarkaka daga dukkan kazanta. A shari'a fa raf'u ma yamna'u salata min hadasin aw najasatin bil ma. Menene dahara? Ɗauke abin da zai hana sallah kurin shine dahara. Na najasa ko wani hadasi kari da ruwa. Aw raf'u hukmihi bit turab, ko hukuncin sa da turab. Hukmu man usala din ana iya kawar da hukmu man usala bit turab ta hanyar yin taimama. Fa inda itlaqi lafzi taharati fi lafzi shari'i aw kalam al fuqaha'i yansarifu ila al mawdu'i ash-shar'i Duna lugawi. Kullun an ce dahara to mawdu'u shar'i ake duba ba lugawi ba. Wa kadhalika kull ma lahu mawdu'un shar'iyyun wa lugawi innama yansarifu al-mutlaq minhu ila mawdu'i shar'i. To shikenan, wannan kuma ilimi ne. Duk abin da yake da akwai luga da shari'a akan lafazin, mawdu'insa na luga, mawdu'insa na shari'a, to duk inda aka zo bayani ana magana, to kawai ka ɗauka na shari'an ake nufi ba na luga ɗin ba. Kal wudu was sala was sawm was zaka wal hajj wa nahu, li'anna adh-dhahira min sahibi shar'i at-takallum bi mawdu'ihi. Ko sai ce wat-tahuru bi dammi, wat-tuhuru bi dammi at-tuhur ba at-taharatu ba. Yace al-masdar qalahu al-Yazidi. At-tahuru fa bil fathi min al-asma'i al-muta'abbadati, sunan naki ne da ake muta'abbadati ko muta'abbiya, muta'addiya ko, wa huwa alladhi yutahhiru ghayrahu. At-tahuru al-ma'u alladhi yutahhiru ghayrahu, mithlu al-ghassul alladhi yughassalu bihi. Al-ghassul sabulu wanda ake wanka da shi. At-tahur ruwan da ana amfani da shi a wanke wani abu. Ad-duhur bi dammi ta al-masdar ne shi kuma. Qala ba'd al-hanafiyya huwa min al-asma'i al-lazimati bi ma'ana at-tahir sawa. To shikenan, yan Hanafiya suka ce da at-tahur da duhur duk abu ɗaya ne, in ji yan Hanafiya. Li'anna al-araba la tufarriqu bayna al-fa'il wal maf'ul fi at-ta'addi wal luzum, fama kana fa'iluhu laziman kana fa'uluhu laziman. To shi kuma wannan kaga nahawu ne, dole kuma ka zama kana karatun nahawu. Bi dalili qa'idin wa qu'ud, ana cewa qa'id da qu'ud. Yanzu qa'id da qu'ud duk abu ɗaya ne mai zama. Sai suka ce yan Hanafiya dahir da dahur duk abu ɗaya ne. Me fashin bambancin wasali za ku bambanta da na'im da na'um? Ku rinka karuwa dan Allah. Qa'id wa qu'ud zama ku, na'im da na'um. Ashe ana iya cewa mai bacci ma na'um maimakon na'im. Na'im da na'um, da darib da zarub. Me darib Hafiz? Me darib? Na'am, ismu fa'il ne na me? Wanda ya duka, ismu fa'il ne na daraba. Darub fa ismu maf'ul. To sai ya ce ismu fa'il da ismu maf'ul duk abu ɗaya ne, kamar yadda malaman Hanafiya suka faɗa. Na'im, na'um, darib, darub, qa'id, qa'ud. Da haka ɗahir, ɗahur duk abu ɗaya ne, in ji suwa? Hanafiya. Da haka in ka zo kana wani ɗahuru, huwa ɗahuru ma'uhu, huwa ɗahiru, ad-dahur, su a wajen Hanafiya duk abu ɗaya ne, ba wani magana wancan masdar ne ko namu. Kun ƙaru da nan ko? To bari ka ji abin da Ibn Qudama ya ce, wa hadha ghairu sahih. Hadda ku duk kun gamsu. Nam. A'a, ai gashi abin da ya kawo. To Malam Hafiz dan uwa yana mai da martani. Fa'il lazimuhu kana fa'uluhu laziman. Can kuma sama kai dan uwa, kana da littafin? Kaga wurin? Bari mu koma kan abin da ya ce. Fama kana fa'iluhu laziman kana fa'uluhu laziman. Ka riƙe nan. Fama kana me? Fa'iluhu laziman, fa'ul ɗinsa ma me? Lazim. Kenan darub da darib du lazim ne, abu ɗaya ne. To sai ya ce bi dalili qa'id wa qa'ud. Yanzu me qa'ud a wajenka? Ismu fa'il ne? Na'am? Hafiz, me qa'id, me bambancin qa'id da qa'ud? Ku ne yan nahawu. Qa'ud fa? Na'am.
Eh.
Da kuma fa'il ɗinsa. Nan da ya ce fa'ul ishara ce zuwa ismul maf'ul. Da ya ce fa'il ɗinsa ishara ne zuwa ismul maf'ul.
Yanzu darib.
Saboda in aka kalli wannan kafin a je kan wannan, idan muka ɗauki kalmar, idan ka ce daraba,
Eh. Daraba.
To za mu ce wannan fi'ili ne.
Fi'ili ne.
Ismul fa'il ɗinsa za mu ce, to sai kasance wanda aikin ya fara kansa za mu ce
Madrub. To nan kuma ya ce ma darub.
To idan da za mu zo mu ce wanda yake duka, sai mu ce darrabu. Kaga ala wazni fa'al.
Fa'al, mubalaga kenan. Maganar taujihin yan Hanafiya daidai ne. Taujihin yan Hanafiya, ko da yake matsala ce nahwiya, su dai abin da suka fahimta kenan. Yanda ka ɗora na'im na'um, darib darub, qa'id qa'ud, tahir tahur. Ala hada.
To amma gaskiya
Duk abu ɗaya ne. Su in ji su da faɗa, ai dama ikhtilaf ne. Shi yasa ka ga mana shi ma da ƙarshe mai littafin ce wa hadha ghairu sahih.
Yau to.
Na'am.
A na'um kenan dai haka dole mu ɗauke su duk abu ɗaya ne kenan, duk ismul fa'il ne.
Na'im da na'um.
Duk abu ɗaya ne, amma idan aka ce fa'il ne da maf'ul ya zama abu biyu kenan.
Eh, to ai shi su yan Hanafiya ba su yarda da wannan ka'idar ba.
Yau to shine ai ya zama ƙwaya ɗaya ne.
Eh, ƙwaya ɗaya ne, abu ɗaya ne, shine abin da yake so. To bari mu ji gyaran da zai yace fa inna Allah ta'ala qala li yutahhirakum bihi. A'a, ashe akwai tahir da tahur. Li yutahhirakum bihi wa yuzhibu ankum rijsa shaytan. Kenan akwai ruwan da za a tsarkake ku da shi, ko ruwan da ake amfani da shi wajen tsarkake ku. To akwai kuma ruwan da shi ɗin ba shi da wannan halittar ta ya tsarkake wani. Ruwan kwata ba ruwa ba ne? Ruwan tsumi ba ruwa ba ne? Yanzu za a ce li yutahhirakum bihi da ruwan tsumi? Ghair mutahhir.
Tare da cewa
Huwa tahir lakinnahu ghair mutahhir lakinnahu ma ruwa ne, amma ba ruwa ne da zai iya wanke wani ba. To shi ruwan da za a yi alwala, wato ka san me zai bayar ne anan? Su a wajensu hatta ruwan tsimin da ruwan kaza in dai ya khudu ismal ma, to za ka iya alwala da shi.
Eh, ƙwarai, akwai wannan magana daga Abu Hanifa.
Yawwa, to shi asalin dalilin magana kenan.
To kaga duk abu ɗaya kenan shi abu.
Kenan shi a wajen Hanafiya da ruwa tahir da tahur duk ɗaya ne.
Saboda ya kafa hujja da tamrun wa ma'un tahur.
Na'am.
Kama qala sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, hadisin Sunan Abi Dawud.
Na'am.
Cewar Manzon sallama ya tambaya a bashi ruwa.
Eh.
To shine wanda yake tambaya ce babu ruwa sai dai tsimi na dabino, sai ya ce tamrun tahir wa ma'un tahur. Sai aka bashi.
Eh, tamrun tahir, wanda ya nemi a bashi ruwa ya ce babu ruwa sai dai ruwan dabino. Sai annabi ya ce eh, ai shi ma ruwa ne mai tsarki, amma kuma bai ce mai tsarkakewa ba.
Eh, sosai. Amma shi Abu Hanifa da ita yake kafa.
Almuhimu saƙon da ake so, kun ga wannan matsalar nahu shi a su a wajen su yanzu ku ruwa kala biyu ne a yi wannan karan, da ruwan da yake iya tsarkake waninsa, za ka yi amfani da shi ka wanke datti ko ya zama abin da ka wanke mai tsarki. Mu yanzu a malikiyanci za ka iya ɗiban ruwan tsimi ka wanke wa yaro kashi, ruwan kunun zaƙi ka yi tsarki da shi. To shi najasa ne wannan ruwan? To sai Hanafiya suka ce to yaya ruwan da ba najasa ba ne ba za a iya yin ibada da shi ba? Me kake so ka ce kai?
Shekh, ni sai nake wata fahimta ta daban, kamar su Hanafiya, kamar su suke su ce mana ruwan da yake tahir wani ismul fa'il wanda yake tsarkakewa, tahur kuma ismul maf'ul, ruwan da an tsarkake shi. To ruwan da yake an tsarkake shi ai zai dawo ma'anar tahir.
Ba haka ba ne to fahimtar taka.
To ai ya za a tsarkake ruwa?
Ya za a tsarkake ruwa? Kai kuma tsiyarka kenan. Waye zai tsarkake ruwan? Wani ruwa ne an da aka tsarkake shi?
Ruwan da suke alwala da
Shi yasa fahimtar wannan, shi wannan yaron, wannan kai mai gilas, yanzu kaga misalin ya za a ce ruwa an tsarkake shi, sai dai shi ya tsarkake wani. Ai kawai matsala ne na cewa mai tsarki da kuma mai tsarkakewa. Mai tsarki, mai tsarki ba najasa ba ne. Ruwan tsumi mai tsarki, ruwan ayaba mai tsarki, ruwan kunu mai tsarki, ruwan kunun zaki mai tsarki. Ka yadda mai tsarki ne? Ka yadda mai tsarki ne? Shikenan. To shi kuma tahur da Allah ya faɗa, ruwa wanda ake amfani da shi a tsarkake waninsa, ba ruwan tsumi ba, gare-gare ɗin ruwa.
Kaga da Allah ya tashi ma a cikin Qur'ani sai ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura.
Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, me ake nufi?
Saboda yana nuna cewa shi ruwan tsarkakakke ne kuma yana tsarkake wani.
Ana amfani da shi a tsarkake wani. To amma shin ruwan tsimi yana iya ɗaukan wannan? Ɗahur ne ruwan tsarki ko ɗahir ne? Dole sai kun gane wannan fiƙihun. Akwai bambanci tsakanin ɗahir da ɗahur. To rigimar Abu Hanifa ya ce duk abu ɗaya ne. Kaga tafiya akan wannan ra'ayin zai iya haifar da matsala ta fiƙihu da yawa.
Ya kamata a koma su
Ban ji ba.
Ya kamata a koma su sayyidul fuqaha a ji me ya dogara da shi.
Kai da Allah. Maza maza bari mu tafi, ina ne muke?
وهذا غير صحيح، فإن الله تعالى قال لي
An gane ko? Kaga kai cewa li anna al-araba la tufarriqu bayna al-fa'il wal maf'ul fi at-ta'addi wal luzum. Okay, shi kake so ka maimaita?
An raba a maganar da shi ɗan uwa ya raba ne, ya ce ismu fa'il ne maf'ul.
Na'am.
Ni kuma sai ce ismu fa'il.
Okay, a tafiya akan ra'ayin da malam ya ce la tufarriqu bayna ismu fa'il wal maf'ul fi at-ta'addi wal luzum. Eh.
والفعول، بين الفاعل والفعول.
Kama kana wal fa'ul ba? Fa'il fa'ul shine tahir dahur din ai malam. Kama kana fa'iluhu laziman kana maf'uluhu laziman bidalil fa'il wa qu'ud na'im da na'um da darib da darub. Wa hadha ghairu sahih. Duk dai muna ta wahala ma malam ya rushe zancen. Li tahirakum bihi. روى جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أوتيت خمسا لم يؤتهن نبي قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. وطهورا، متفق عليه. ولو أراد به الطاهرة. كاغنن yana so ya mai da martani ne akan maganar Hanafiya cewa da ɗahir da dahur ɗaya ne. Me yasa ya ce menene masjidan wa tahura, bai ce masjidan wa tahir ba? Ina maimaita muku, ana so a gane mai bambancin tahir da tahur. Tahir ɗahiru ne, mai tsarki ne, tahur mai tsarkakewa ne. Shi mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa ne. Yace tunda aka bambanta to lalle akwai bambanci. Yace walau arada bihi tahir lam yakun fihi maziyya. In dai da dahur da dahir da ɗaya ne, to me bambancin, ba me fifiko? Ba wani fifiko. Na ce ba zan yi fassara ba, ina ta yi. Li'annahu dahirun fi haqqi kulli ahadin. Ko wasu ila nabi sallallahu alaihi wasallam an tawaddu'i bima'il bahri. Ko me annabi ya ce? Huwa dahuru. Kar ka manta fa, bai ce huwa dahiru ma'uhu ba. Wai ina yan hanafiyan ne a nan, akwai su ne?
Ai duk mu ne.
Duk ku ne? An alwala da ruwan tsimi kenan.
Hanafawa, Malikawa, Shafi'awa, Hanbalawa.
Ni ina ba da goyon baya a rinka koma musu ana gano wai da me suke hujja ne.
Kai, ai ya faɗa a nan shi Abu Hanifa ya ce Larabawa ba sa bambanci tsakanin fa'il da fa'ul fi ta'addi wal luzum. Duk abu ɗaya ne, dalilin su kawai dalilin Larabci ne. Shi kuma nan Imamu Allah Bagawi ya ce ba haka ba ne, tunda annabi ya bambanta wa anzalna min, Allah ma ya ce ma an tahura, kuma ya ce ruwan bahari.
Dahuru ma'uhu, ad-dahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Me yasa bai ce at-tahir ba? Inda tahir da dahur duk abu ɗaya ne, to me da sauransu.
Sai ɗan su Hanafiya su ce saboda abu ɗaya ne kawai aka faɗi aka faɗi tahir.
Aka faɗi wancan. To me yasa ba a faɗi dahir ɗin ba?
Kawai haka shari'a ta sani.
Fi haqqi kulli ahadin ko? To, wa huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, walau lam yakun at-tahuru muta'addiyan lam yakun dhalika jawaban lil qaumi. Ko ba ka ba ne? Limadha? Li'annahum sa'aluhum an at-ta'addi ne ai. Yace iz laysa kullu tahirin mutahhiran. Yawwa. To ya fara shiga karatun. Laysa kullu tahir mutahhiran. Duk ba Hanafi ya daga hannunsa. Shi Bagawi ya ce ba kowane abu mai tsarki ne kuma yake iya tsarkake wani abu ba. An yadda mai tsarki ne, amma yana da ƙarfin da zai tsarkake wani? Yace wa ma zakaruhu la yastaqimu fa li'anna al-araba farraqat bayna al-fa'il wal maf'ul wal fa'il wal fa'il wal fi'l kuma wal fa'ul, sun bambanta tsakanin fa'il da fa'ul. Faqalat qa'idun liman wujida minhu al-qu'ud, ko qa'id liman wujida minhu al-qu'ud, alladhi wujida minhu al-qu'ud huwa al-qa'id, alladhi jalasa huwa al-jalis, ko ba jalus, ko ba ka ba ne. Wa qu'ud liman yatakarraru minhu dhalik. To sai ya dada bambanta, ya ce an ce qu'ud ga wanda yake yawan zama, ya zauna ya dada zama, ya zauna ya dada zama. Fa yanbaghi an yufarriqa bainahuma ha huna wa laysa illa ma min haythu at-ta'addi wal luzum. Mas'ala, qala Abu al-Qasim rahimahullahu ta'ala, at-taharatu, mas'ala ta farko kenan. Malai al-Khiraqi kenan ko ya ce abu shi in ya ce Abul Qasim yana nufin Muktasar al-Khiraqi din, wannan matan al-Khiraqi. Duk in ya ce matsala to zai koma duk wanda ga an rubuta shi da babban bakin to asalin kalmar ne. Yanzu kenan kaga ya gama wancan sharhin, babu ma takunu bihi taharatu min al-ma'i. Yanzu a nan gurin kaga ya kawo mana ra'ayin Hanafiya, ya kawo mana kuma bayani wanda yake na daidai. Ya nuna mana ruwa kala biyu ne, ko dai mai tsarki a karan kansa, ruwan tsimi, ruwan lemo, ruwan ruwa ne, ruwan kunun zaki, ko kuma wanda yana iya tsarkake wani, irin ruwan sama, irin ruwan rijiya, ma'ul abari da ma'ul famfo, duka shi ma at-tahur ne. To barka ji, barka ji malam. Qala Abul Qasim rahimahullah, wa taharatu bil ma'i ad-dahir al-mutlaqi alladhi la yudafu ila ismin shay'in ghayrahu, mislu ma'il baqilla wa ma'il wardi wa ma'il himsi ko al-himmas wa ma'u za'faran wa ma ashbahu mimma la yuzayilu wato ismuhu ismul ma'i fi waqtin. To a nan yayi mana bayani akan wa taharatu bil ma'i at-tahir al-mutlaqi alladhi la yudafu ila ismi shay'in ghayrihi, ma'ul baqilla, ma'ul wardi, ya dai wuta ne ko me, wa ma'ul himmasi wa ma'ul za'faran wa ma ashbahu. To bari mu je ci. Qawluhu wa taharatu mubtada'un khabaruhu mahdhufun taqdiruhu wa taharatu mubahatun aw ja'izatun aw hasilatun, shine abin da yake nufi. Wa nahwu dhalika wal alif wal lam lil istighraq, fa ka'annahu qala wa kullu taharatin ja'izatun bi kulli ma'in tahirin mutlaqin. Duk wani ruwa mutlaki sake ba kaidi wanda yake mai tsarki, to ana iya yin tsarki da shi. Wa tahir ma laysa bi najis. To jama'a akwai fa damuwa nan. Wa tahiru ma laysa bi najis, ruwa ɗahiri shine wanda ba najasa ba. Ruwan tsimi ɗahiri ne?
A Shek, ai tambayar da za a yi musu, ruwan tsimi ba najasa ba ne.
Eh, shine ake tambayan su ai.
Ruwan tsimi ba najasa ba ne.
Na'am? Na'am. A'a, ai ba mu zo ba. Ni dai yanzu a nan abin da malami yake cewa, ai ya fassara me ya ce, ku nuna mu gurin wa tahiru ma laysa bi najis. In mun tsaya a nan, to matsalar shine sai ya karo ya ce mutlaq, inda ya zubar da ku kenan. Ma laysa bi mudafin ila shay'in ghairihi, Alma'ul mutlaqu ba a haɗa shi da wani abu daban ba. Yanzu ma'u tsumi udifa ila shay, ma'u kunun zaki udifa ila shay. Haka ne? Duk sauran ruwayen ai sun canja kala ne saboda an haɗa su da wani abu. To menene bambancin ma tahir da kuma tahirun mutlaq? Me yasa aka ce mutlaq? Duk lokacin da Balarabe ko a fiqh suka ce maka mutlaq, ruwa ne gare-gare ba abin da ya shiga cikinsa. Kunun zaki ko an saka siga, kaga gairu mutlaq. To abin da yake so ya kai mu gare shi, jama'a, a ra'ayi mafi inganci ana yin alwala, ana tsarki ne bima'in tahirin mutlaqin. To amma 'yan Hanafiya sun tafi akan haka? Suka ce ma damal ma'u Tehran, ku kashe wannan babbar wutar sai ya jo sai ku ci abin nan. Eh, esin, okay, eh, ku kashe esin. An kashe wancan? Ku kashe. Ku kashe shi. Su waɗancan abin da suke cewa, yanzu shi ruwan nan ba dai mai tsarki ba ne? Yaya abin da ba najasa ba za a hana a yi amfani da shi da ibada? Amma Malikiya suka ce yusta'malu fil adati wa la yusta'malu fil ibadati. Allah jikan mai alari. Ai suna da wayo, ai suna sane. Ina fata ana fahimta. Ai za a sha rigima a littafin nan, akwai rigima sosai. Bari in dan haska in je saboda time. To kaji ko? Yace wa taharatu mubahatun aw ja'izatun aw hasilatun wa zalika wal alif wal lam lil istighraq ne. Fa ka'annahu qala wa kullu taharatin ja'izatun ko bi kulli ma'in tahirin amma mutlaqin. Kullu tahara ja'iza bi ma'in tahirin mutlaqin. Kenan idan ya zama tahir gairu mutlaq, kamar ruwan tsimi, kamar ruwan kenan, kaga la yatajuzu bihi tahara. Wa tahir ma laysa bi nisb wal mutlaq ma laysa bi mudafin ila shay. Wa bi ma'ana qawluhu ta'ala la yudafu ila ismi shay'in ghayrihi wa inna ma dhakarahu sifatan lahu wa tibyanan. Me yasa aka ce mutlaq? Sifatan lahu wa tibyana, dan sifar ruwan ne kuma da ƙarin bayani. Summa masala idafa fa qala mislu ma'il baqilla. To kaga wannan ruwa da ya kawo, wannan duk ruwa ne wanda yake an yi izafa. Ruwan baqilla, ma'ul wardi, ma'ul himmasi, ma'ul za'afaran wa mashfa, ruwan turare, ruwan tsimi, ruwan kwakwa, ruwan kaga shi ma ruwa ne ai. Yanzu ruwan kwakwa mutlaq ne? Limadha lam yakun mutlaq? Li'anna udifa ilayhi ghayruhu. Wa qawluhu mimma la yuzailu ismuhu isma al-ma'i fi waqtin, abin da sunansa baya canjawa daga sunan ruwa a koyaushe, kowane lokaci. Wannan sifatu lishay'i alladhi yudafu ilayhi al-ma'u wa ma'nahu la yufariqu ismuhu isma al-ma'. Al-muzayalatu, me al-muzayala a larabci? Al-mufaraqa. Qala Allah ta'ala law tazayyalu la'azabana alladhina kafaru minhum, ay law me law tafaraqu. Yana yanzu nan yana mana bayani ne lokacin. Wa qala Abu Talibin, ya ce wa qad tawa'u amra al-aduwi al-muzayili. Kenan za mu ce me? Wa qad tawa'u amra al-aduwi al-mufariqi. Duk lokacin da kaji an ce law tazayyalu aw law tafaraqu, al-muzayalatu al-mufaraqatu, ay al-mufariq, ay la yuzkaru al-ma'u illa mudafan ila al-mukhalit lahu fi al-ghalibi. Wa yufidu hadha al-wasfu al-ihtiraz min al-mudaf ila makanihi wa maqarrihi. To amma nan fa kun ga karatun namu dole sai an tsaya an kula. Yanzu duk kun ga muka ce muku wanda ba a hada shi da komai ba ko? To sai malam ya ce banda ruwan da ya haɗu da wani abin da yake na wurin zamansa ne. Ruwan kogi bai zama farin ruwa ba saboda ya haɗu da ƙasar kogi sai ya yi ja. Ina fata ana fahimta.
Ruwan da ya daɗe a rijiya, saboda ƙasar rijiyan sai ya wani fari-fari kamar ruwan madara. Shi ma bai fita daga ma'ul mutlaq ba, duk da akwai wani abu da ai kala ne ya haɗa shi. Ai shi ruwa is colorless, ai ruwa ai bai da kala. To amma ya ruwan rijiyar can ya zama fari-fari kamar madara-madara, ya ruwan kogi aka ɗebo shi ko ruwan kwari yake wani ja? Kuma an ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. To shine malamin yake ce da shi akwai ihtirazi banda wanda wurin zamansa ne ya canja shi, ko a Malikiya haka suka faɗa, banda wanda ya canja saboda wurin zamansa da makari da matabbatarsa. Ka gani, kama unnahari wal bi'ri, fa innahu idza zala an makanihi zalatin nisbatu fil ghalibi, wa kadhalika ma taghayyarat ra'ihatuhu taghayyuran yasiran fa innahu la yudafu fil ghalibi. To kaji dan ruwan da ɗanɗanon sai ɗan canja kaɗan, shi ma ruwa ne, tunda ai bai yi rinjaye ba. Don haka cewa da ake da zarar an ji ruwa yana ɗan wari-wari kawai, daga zarar an sa shi a cikin jarkar kananzir ya haramta, ya haramta, ba za a alwala da shi ba. Ai yasir ne, ai ba mai yawa ba ne ba. Wa qala al-qadi hadha ihtirazun min al-mutaghayyir biturabi, banda wanda ya jirkita da ƙasa kenan ko, li'annahu yasbu anhu, daga hankali ai yana warwarewa, wa yuzailu ismuhu ismahu. Wa qad dallat hadhihi al-mas'ala an ahka ala ahkam. To malam ya ce akwai hukunce hukuncen za mu samu wannan matsala. Minha ibahatu taharati bi kulli ma'in mawsufin bi hadhihi sifati allati dhakaraha. Duk ruwan da aka ambace shi da wannan sifa ya halatta ya tsarki da shi, ala ayyi sifatin kana min asli khilqati, inda asalin halittarsa ne, ko harara ko buruda ko uzuba ko muluha. Yanzu misali, akwai ruwan da sanyi ne da shi a ɗabi'arsa, an yi maganar sanyi ya hana alwala. Akwai ruwan da zafi ne. To a cikin yin alwala ko wanka a shari'a ko tsarki, an yi muku maganar ruwan zartsi da ruwan zaki? To duka ban da shi. Kenan kaga yanayin wurin zamansa ne yasa ya zama mai zafi, yanayin wurin zamansa ne yasa ya zama mai sanyi, yanayin halittarsa ne, yanda aka yi ƙasar wurin ƙasa ce ta kanwa-kanwa, toka-toka, sai shi ma ruwan ya zo ruwan zartsi. Don haka don ruwa ya yi zartsi, an ji ɗanɗanonsa ba irin ruwan wancan garin ba, ma dama alasmi yatihi, yana kan sunansa na ruwa, ya jizu taharatu bihi. Ina fata ana fahimta. Shi yasa duk wanda zai zo yana bayani a fiqh ya ce wai ruwan da ya canja ba za a yi alwala da shi ba, a'a, to zai iya yiwa ɗanɗanonsa ya canja. Ai in ka haɗa ruwan guda biyu ne, akwai ruwan zaƙi, akwai ruwan zaƙi. To ka kula, nazala min as-sama'i aw naba'a min al-ardi fi bahrin aw naharin aw bi'rin aw ghadirin aw ghairi dhalika. Wa qad dalla ala dhalika qawluhu ta'ala wa yunazzilu alaykum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bihi, da faɗin Allah wa anzalna min as-sama'i ma'an tahura, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi al-ma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un, wa qawluhu fil bahri huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maytatuhu. Wa hadha qawlu ammati ahli al-ilmi illa annahu kiya. To wannan shine maganar malamai ko? To bari ku ji. An rawaito daga Abdullahi bin Umar da Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu annahuma qala fil bahri at-tayammum a'jabu ilaina minhu. To shi amfanin Mughni kenan. Yanzu kaga ka sake jiki, ba shine abin da aka ittifaki ba, to zai kawo maka abin da baka sani ba. Akwai malaman da yanzu irin su Ibn Umar da wane ne ko Ibn Umar ne ko da Abdullahi bin Amr suka ce da mu je mu yi alwala da ruwan kogi, wallahi gwanda mu yi taimama. Me yasa? Saboda ya canja daga me kalarsa, launinsa na ruwa. To wancan ihtirazin kenan da aka yi cewa banda maƙarrihi ko mustaqarrihi ko aslu khilqatihi, kenan su ba su sallama masa ba. Yanzu a mazhabar Abdullahi dan Amru, ku kula karatun fiqh muke yi, da mazhabar Abdullahi dan Umar, ga ruwan kogi taimama zai. To ina wanda yake cewa duk wanda yayi alwala da ruwa a kusa da shi badalat tayammumuhu? Kenan shi bai yadda da Cewa ma'ul bahari ma'an dahura ba ne. Wa qala Abdullahi bin Amr, ya ce huwa nar. To huwa nar nadir ne ko? Ni nar ne nawa, amma a ƙasa me ya ce? A'a, yayi lamba a ƙasa. Ni ban zo da gilas ɗina ba ne wallahi. Nadir ne. To shine kun ga karatun da muka yi a tadribin rawi ko? Sai ce khata'un wa sayati. Na malam. Ban ji ba. Eh. Eh. Kala. Eh, da ƙasa. Eh. Tofa.
Dama maganar da fuqaha suka yi cewa a nan da ruwan da yake gare-gare wanda ya sauka daga sama da wanda ya cakuɗa da ƙasa, to duk tafiyarsu ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin ita ma ƙasa abin yin tsarki ne da ita.
Na'am.
Ana magana ne akan in an samu ruwan ya canza da wani abu da yake fitowa daga cikin ruwan, ko bishiya, ko dabbobin da suke rayuwa a cikin ruwan, kifaye da wasu dabbobi.
Na'am. Na'am.
In wannan ne ya yi magana, to shi ne yake da wasu, amma maganar ruwa ya canza da ƙasa, shi bai yadda ya yi alwala da shi ba, gwara ya je ya taimama.
Na'am. Na'am.
To ai ba a rabu da bukar ba ne aka yi ba.
Wannan duk bayanin naka ai fahimta ce. Duk zaƙin bakin da kai fahimta ne, ba nassi ba ne.
Wannan in aka karanta shi sannan magana
Iyi mana, a wanda ka karanta din ba fahimta wani ba ne karanta.
Ruwa mai tsarki tsarkake.
Eh. Eh.
Maganar cewa duk ruwa mai tsarki yana ana iya tsarki da shi, illa kawai tsarkin ya kasu kashi uku.
Na'am.
Akwai rafa'ul hadas, akwai izalatul khabas, izalatul najasa.
Eh. Eh. Eh.
To idan ruwa mai tsarki ne wanda ya cakuɗa da wani abu, ko da launinsa ya canza gaba ɗaya, in dai mai tsarki ne yana iya tsarkakewa, amma tsarkin da zai yi izalatul najasa ne.
Na'am. Na'am.
Misali, ne wani abu na najasa ya zube masa, fitsari ko wannan, babu ruwa, ya ɗauki Coca Cola ya wanke, ya ɗauki ruwan da ya cakuɗa da sabulu ya wanke, ya kawar da najasa, zai iya sallarsa.
Wannan Eh. Haka. Eh. Yawwa, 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 to yayi, to yayi, to ka zo wurin, ka zo wurin, ka zo wurin. Yanzu mutumin da kashi ya taɓa shi, ba na so mu ɗan faɗaɗa abun ne, wani ra'ayi ne na cikin ra'ayyukan malamai ya kawo, amma dai mutumin da kashi ya taɓa shi ko mutumin da ya yi fitsarin kwanci sai ya je ya zuba Coca-Cola a jikinsa ya wanke fitsarin, haka ne? Haka ne. Kai a mazhabarka yayi ko? Eh, yayi ko? To kun san me yake so ya kawo mana? So yake ya ce ghair mutahhir din akwai izalatun najasa, akwai raful hadathi. Me izalatun najasa? Tun da ruwan ɗahiri ne, ka yadda ruwan Coca-Cola ruwan tsarki, ruwa ne mai tsarki, to yuzilul hadath. An fahimta? Kenan za a iya tsarki da me? Ka fara raba wuta fa.
Mutum ya yi alwala zai je yi sallah, sai najasa ta taɓa shi.
To Eh, to an ya riga yayi alwalansa.
A'a, to ai bai halatta ya yi da wannan najasar ba.
Sallah. Eh, bai halatta ba.
Yawwa, sannan zai iya ɗaukar ruwa mai tsarki ya wanke wannan najasa ya yi sallarsa.
Eh. Eh.
Ko da wannan ruwan bai halatta ya yi alwalar da shi ba.
Yawwa.
Yanzu ruwa da aka zuba masa omo aka kaɗa shi, ruwa ne mai tsarki.
Tabbas.
Mutum ya yi alwala, yana da alwalarsa, zai zo ya sallah, sai najasa, kashi ko fitsari.
Sai ya ɗebi ruwan omo sai ya wanke ta.
Sai ya ɗauko ruwan omo sai ya wanke.
Na'am.
Ya halatta ya je ya sallarsa.
Yawwa.
Wannan ruwan omon ya kawar da najasar.
Kun yadda?
Duk kun yadda?
Ni ma na yarda ba. Ni ma na yarda.
To shikenan.
Amma ba zan iya yin tsarki da shi ba.
To shikenan. A'a, a'a, dakata.
A shi ne mana.
Ku dakata, ku dakata. Menene bambanci? In kun yi wasa za ku zama 'yan Hanafiya ne gaba ɗaya. Ku lura da kyau. Abin da ya faɗa haka ne. Ko a fiƙin Malikiya ma duk sun faɗa ai. To amma abin da wasu ke cewa, ha, ruwa ne mai tsarki, tayyib, ruwan omo ruwa ne, ruwan sabulu kaza ne, ina fata ana fahimta. To meye bambancin ya cire najasa in dai yana da ƙarfin da zai kori najasa, duba girman najasa, amma kuma bai da ƙarfin da za a yi yin alwala da shi?
Abin da na fahimta, wannan kalmar da yake kawowa ta mutlaq, ta mutlaq.
Eh.
Ya kawo ai ruwa.
Eh, haka.
Wannan ruwa
Gangare gare garen ruwa.
Yana kawo kalmar mutlaq.
Eh.
To ita wannan kalmar mutlaq din za a iya wanke najasa da shi, za a yi rafa'ul hadasi, a yi alwala, a yi wankan janaba. Shi kuma wancan wanda yake shi kawai zahiri ne, ba a ɗora mai kalmar mutlaq domin za a
Kamar ruwan tsumi, kamar ruwan omo, kamar ruwan sabulu.
Kuma wani abu ba za a yi da shi ba.
To yanzu dai kun fahimci abin nan wannan yake so ya faɗa ko? Tayyib. Me laifin Hanafiya to akan haka? Kar ku manta fa wannan maganar ma'un mutlaq ba fa nasi ba ne. Fahimta ce. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh. Na'am. Eh, akwai bambanci. Shine abin da nake cewa, idan har an halatta maka ka kori najasa, duba girman najasa. Yanzu da mutumin da yake ba fitsari ba kashi a jikinsa, amma dai yayi tusa alwalarsa warware ko? Aka ce bai zai yi amfani da alma'u tahir yayi alwala ba. To amma kuma zai iya amfani da alma'u tahir ya kusar da wannan fitsarin ko kashin. A ciki kan wanne ne fi nauyi? Na'am? To ashe idan ya alwalarsa da shi alwalar ta yi kenan.
Ba najasa ce tafi nauyi ba.
To.
Najasa ce tafi nauyi ba, hadasi ne Duk fuqaha haka suka
To. To menene bambancin najasar da hadasin?
Yauwa, yanzu da wanda yake da najasa a jikinsa, yana da tsarkinsa, amma kamar yadda malam ya faɗa, sai najasa ta taɓa shi. Da wani kuma da yake da janaba a jikinsa, wannan abin da ake nema a wajensa kawai izalatun najasa, a kawar da najasar ne zama ba ita.
Izala.
Eh, yanzu shi
A cire ta, a katse ta.
Yauwa, yanzu duba za su ce wanda ya taka bayan gida bai da takalmi.
Eh.
Sai ya shiga gari ya yi ta yawonsa, dama da alwalarsa. Sai da ya goge tas, in an ce na babu.
Eh. Eh.
Ba zai sallah ba.
Yana tambayan ku. Me yasa zai yi sallah? Saboda annajasa uzilat ko?
Abin da malam Jabir yake faɗa ba haka ba ne. Wajen izalatin najasati ba a neman niyya. Ba a neman.
To, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Na'am.
Cewa idan aka yi itlaqin lafazi a babin shari'a, ana kallon me shari'a take nufi da shi ne, ba a komawa ma'anarsa ta lugha.
Na'am. Eh, haka, haka.
To, babin izalatun najasa a cikin kitabun tahara ba shine asali ba.
Na'am.
Ɗauke hadasi a cikin babin tahara shine asali.
Eh, haka ne. Eh, haka ne.
Farko abin da a babin Shine asali.
Ɗauke hadasi huwa al-asl. Ka cire hadasi ya baka daman kai sallah, mun yadda.
Alwala, wanka, a kansu ake gini.
Su ne suke halatta a yi sallah.
Su ne asali, su ne ake maganar ayar da aka buɗe babi da ita ta ba da samfurin irin ruwan da za a Shi ne ruwan sama.
Haka.
Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura.
Tahuran.
Sampling, kamar da yake cewa sampling. To duk ruwan da sifarsa ba ta kama da ta ruwan sama ba ta fuskar kala ko ɗanɗano, to ya cire masa wannan sifar, sai in ya ta'allaka da abin da aka karanto na cewa.
Na. Da haka ba za a amfani da shi wajen raf'ul hadathi ba.
Yauwa, saboda an ba da samfur alƙur'ani, aka yi maka samfur da ayar ƙur'ani. To ruwan rijiya yana da kala da shi, ruwan kaza yana da kala da shi, sai in ya sauya da abin da yake mahallinsa ne, kamar yadda aka biya gurin zamansa, yanayin ɗanɗanonsa kamar na teku. Wanda wannan ba wani abu ne na waje aka yi adin a cikinsa. To yana
To kaga kai a cikin ɗan abin da ka fahimta, shukuran, zan dai dawo, zan dawo. Ina so mu yi wa Abu Hanifa adalci ne. Cikin maganganun ka ban sani ba ko haka ke nufi ko ba haka ke nufi ba. Dan ruwa ya canja, kogi ya canja da kifi ko dabbobin da suke ciki. To ai dama suna tare da shi. Bima la yanfakku anhu ghaliban suka ce. So nan ko da ɗanɗanon ruwan yayi warin kifi ko yayi ƙarnin kifi, wannan duk bai zai hana ba. Ina fatan kuna fahimta. Mu dawo kan Hanafiya, bari dai ku yi haƙuri, namun shi wannan karatun haka yi gada matsala masail ne fiqhiyya. Yanzu Abu Hanifa ba ya tafi akan cewa duk ɗaya ba ne? Haka ya tafi ko? Tai. Yanzu wannan bawan Allah da ya zo ya bayanin nan, ai mun karanta a farko da ku cewa shi ɗahir, ruwa mai tsarki, bai da ƙarfin da zai kori wani abu. Haka muka faɗa? Ba haka muka yi ba? To sai Hanafiya ta ce da ɗahir da ahur da ɗaya ne. Ba shi ne laifinsu a wajen ku ba? To sai yanzu kuma ya zo yana bayani ya ce da wannan ɗahir ɗin, ruwan tsimi da ruwan omo, ba sunansa ɗahir ba? Za a yi izalatun najasati da shi. Kenan dai maganar ai an yadda ba raful hadasi, an yadda. Kenan dai maganar Abu Hanifan tana da wani ɗan ƙarfi ko yaya.
Assalamu alaikum. Hatta Imam Al-Mu'min ya yi magana da nuna wannan.
Rahimahullah.
Yake cewa rahimahullah.
Na'am.
Yace in laysa kullu tahirin mutahhir. Laysa Ashe akwai alba'd wanda yake mutahhir.
Kullu. Haka. To wannan wani abu ne daban, ba za mu shiga tafasil ba dai. A maganar Hanafiya tana da wajahi.
Tana da wani sosai.
Ko ba haka ba ne? Ko ba komai yanzu? Ko a Malikiya fa wannan abin da Bashir ya faɗa fa Malikiya ce. Aka ce yuzilu najasa wala yarfa'u al-hadath. At-tahir yuzilu najasa wala yarfa'u al-hadath. Idan mutum ya fitsari ko mutum ya kashi sai ya zo ya tsarki da ruwan omo fa, ko kuma ya cire kashi, afwan, dan karan shiga rikici, kashi akramukullah ya diga a cikin hannun mutum ko fitsari ya diga a cikin hannun mutum, sai ya sa ruwan omo ya wanke, zai sallah ko bai sallah ba? Zai sallah ko? To ku yi haƙuri, bari mu karisa. Ina ne? Hakahul Mawardi an Sa'id bin Musayyib huwa nadir. Nan ya ce narun, a ƙasa ya ce nadir, ma'ana wannan abu ne wanda yake nadara, bai da yawa. Wal awwalu aula, kaji ko? Wal awwalu aula liqaulihi ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu wa ma'ul bahri ma'un. Shi ma Bagawi kenan ya tafi akan bai ɗauki ra'ayin su Ibnu Umar da Amru ba. Ibnu Qudama, sorry. La yajuzu al-udulu ila at-tayammum ma'a wujudihi. Kaji? La yajuzu ila al-uduli ila at-tayammum ma'a wujudi ma'il bahr. Ko da ko Ibnu Umar ya ce kaza. Wa ruwiya an Abi Hurairata qala sa'ala rajul nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah inna narkabu al-bahra wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma'i fa in tawadda'na bihi atishna fa natawadda'u bima'il bahr. Wannan duk kun karanta su. Fa qala sallallahu alaihi wasallam huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatu. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Wa rawa an Ibn Umar wa ruwiya an Ibn Umar radiyallahu anhu annahu qala man lam yutahhirhu Ma'ul bahri fala daharahu Allah. Ku dan duba mun nan da Allah, ko ido na ne bai gani ba. Menene wannan? Waye ne wannan? Ku dan duba mun da Allah. A'a, waruya an Umar. A waruya shi sa ce ku duba mun ko? Eh? Waruya an Umar. To an samu saɓani da uba da wa kenan. Ina jin raddi ya masa, raddi ya masa, watakila ya ji yana faɗan waccar magana ne. Duk wanda ruwan kogi bai mai tsarki ba, kada Allah ya tsarkake shi. Na'am? A kai kuma a wa li'annahu ma'un baqin ala asli khilqatihi, li'anna ma'al bahri ko? Ina fata ana fahimta. Saboda shi ruwan bahar aslun ala khilqati walau taghayyara launuhu, yana kan asalin halittansa ne. Yanzu ruwan teku ko ba haka ba ne ba, kaga yana ɗanɗanon gishiri yayi. Fajazal wudu'u bihi kal azbi, kamar ruwan daɗi. Wa qawluhum wa narun in urida bihi annahu narun fil hali fa huwa khilaful hissi. In dai wannan abin da aka faɗa ana nufin ruwan kogi wuta ne a zahiri, yace kai wannan ya saba abin nan, ya za a yi ruwa ya zama wuta? Amma wa in urida bi annahu yasiru naran, yana nufin zai iya yiwa wannan ruwan a juya shi a wani mai zamani ya zama wuta, lam yana zalika alwudu bihi hala kaunihi ma. To ai bai zai hana ai alwala da shi ba, tunda mu ai an ce ai alwala ne da shi a yanzu din, ai ruwa ne, ai bai zama wutar ba. Eh, wa idhal biharu sujjirat. Eh, za mu iya istinbadi da wannan ƙwarai kuwa. Shi yasa ya ce huwa nar. To shi yasa kaga kenan magana huwa nadir din, kenan huwa nar din ma yana da wajahi. Yawwa, ina fata ana fahimta. Ai an ce wa idhal biharu sujjirat, wataƙila abin da ya istinbadi kenan shi Abdullahi dan Ibn Umar da kuma Amru, huwa narun, ai Allah ya ce wa idhal biharu sujjirat, abinda ake mai da kogi ya zama wuta, shi za ku ce mai alwala? Yace wallahi gwanda ne taimama. Wa minha anna taharata min an-najasati la tahsulu illa bima yahsulu bihi taharatul hadas. To ya dai Bashir, ka duba sosai. Wa minha anna taharata min an-najasati la tahsulu illa, ko da yake ya ce dahara ba izala ba. Eh, ai Laraba suna da wayo, ba izalatin najasati ce ba. Fa lidukhulihi fi umumi at-tahara. Wa bihadha qala Malik wa Shafi'i wa Muhammad bin al-Hasan wa Zufar cikin Hanafiya. Qala Abu Hanifa yajuzu izalatu an-najasati bi kulli ma'in dahirin muzayilin lil aini wal athari kal khalli. Tafa, me na gaya muku? Na ce me na gaya muku? Abu Hanifa a wajensa ya ce ana iya kawar da najasa da duk wani ruwa mai tsarki. Yanzu idan mutum ya yi kashi, ba najasa jikinsa ba? Eh, ya halatta ya kawar da najasan nan da ruwan omo ko bai halatta ba?
Wanda ya bayan gida hadasi, tsarkinsa.
Ok, a'a, dakata dai. Yanzu ina magana akan izala, ba ina nufin hukum raf'ul hadasi ba.
Eh, wannan dama mu akai muke nuna
كالخل وماء الورد ونحوهما. روي عن أحمد ما يدل على مثل ذلك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا. Ko yace أطلق الغسل، yace ai wanki. فتقييده بالماء يحتاج إلى دليل. An gane wannan magana? Li'annahu ma'i'un tahirun muzayil, ay muzil, ruwa ne mai tsarki muzil. In an ce muzil, kamar sabulu muzil ne. Sabulu yana fidda maiko, sabulu yana fidda dauda ko. Fajazat izalatu najasati bihi kalma'i. Fa amma ma'un la yazulu kalmaraqi. To ku gane kalmar muzil din. In an ce ma'un tahir muzil, muzil mai tsarki ne amma zai iya kawar da wani abu. To amma yanzu ruwan bargo, ruwan romo muzil ne? Yanzu za ka iya zuba ruwan ɓargo da ruwan romo ka wanke kashi da shi? In ka zuba shi, wani maiko ne fa zai daɗa dambaruwa. Romo kamar romo muzil ne, ruwan romo. To ga wani ƙarin bayani kenan. A'a, to kenan kaga akwai fa Ƙarin bayani, ya zama ma'i'un ɗahirun muzilun.
Kuma ma'anar muzil tana ɗaukan yayi yawan da ya fi ƙarfin najasar da za a kawar.
To bari ne mi ba musu na maka ba. Eh, na gane manufarka wallahi, na gane. Kai, tunda ai ba zai zama muzil ba in bai da yawan da ya fi ƙarfin najasa. Yanzu kashin da ya dambaru a nan, idan ruwan bai da yawan, ruwan tsimin bai da yawan da zai kore najasa, ai kaga bai zama muzil ba. Ina fata ana fahimta. Yawa, fajazat izalatu ne za su bi kalma'i. Fa amma ma la yuzilu kalmaraqi wal labani. Yanzu nono ba ruwa ba ne ba, ba ana cewa ruwan nono ba, amma muzil ne. Ruwan nono muzil ne. Kun san me muzil? In za ka zuba bokitin nono, bokiti guda ka zuba shi a wurin kashi, iya tsuwa iya nona, muzil ne?
Akan makalla muzil ne.
To, in ji Suleiman ya ce muzil ne.
Idan yanzu da bayan gidan a wajen.
Eh.
Wanda ya gani zai ce, in aka tambaye shi me wannan, zai ce da bayan gida. Amma aka zuba masa rabin drum na nono, aka ce mai da bayan gida, zai ce ba zai gani ba.
To yanzu kai yanzu Suleiman, hankali zai ɗauka a zuba wa najasa rabin duro ɗin nono? Kaga hankali ba zai ɗauka ba. Ai ko rinka ba da misalin abin da ake yi ai. Ni yanzu ina so yan uwa ku gane akwai ɗahir ghairu muzil. Yanzu ruwan tsumi ɗahir ne, muzil ne. Amma yanzu ruwan romo ba ruwa ba ne? Ruwan miya ba ruwa ba ne? Ruwan nono, ruwan kunu muzil ne? Dan Barau ne? Ma'ana zama zai ba lallai ya iya yin izala ba. Ni kan ku shigar da ni rikici. Yanzu wai ƙofa, wai fetur, wai a dakwa da fetur. Aka ce ai fetur ba ruwa ba ne. To wai ya ce wai ai an ce ma'e wanda liquid ne, shine ma'anar ma'e. Na'am.
Akwai ababen da ya kamata mu rinƙa lura da su a fili. Yanzu kamar maganar Malam Sulaiman, da wani ma zai zo ya to kuma akwai nassi na shari'a da zai hana shi saboda tafsir.
Gaskiya ne.
In ka ce wai da rabin durum na nono.
Ai gaskiya ne, wala tubzir tabzira. To kaga ya kamata a rinka kula malam. Ma la yuzilu kalmarq wal labni bi fala khilafa anna najasata la tuzalu bihi. Ana gane karatun ko? Walana ma ruwa annabi sallallahu alaihi wasallam, zan tsaya ne, ina neman gurin tsayawa. Qala li Asma binti Abi Bakar, idza asaba thawbu ahadikunna addamu min alhaidati, annabi ya ga Asma'u, faltuqrithu. To ga wani hukunci. Annabi ya ce wa Asma'u, idan jini ya taba zanin ɗaya daga cikin ta kankare shi, summa litandahu bima'in, ta sa masa ruwa, summa litusalli fihi. Akhrajahu al-Bukhari. Wa an Anas radiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bi dhanubin min ma'in ko annabi ya ce a kawo guga ta ruwa, fa urika ala bawl al-arabi, muttafaqun alayh. Wa hadha amrun yaqtadi al-wujub li'annahu amara wa li'annaha taharatun turadu lis-salati fala tahsulu bighairi al-ma'i. Duk tsarkin da ake nufin yin sallah, to fa ba za a yi shi ba da ruwa ba. Ka taharatul hadasi wa mutlaqi hadisihim muqayyadun bi hadisina, wal ma'u yaqtassu bi tahsili ihda taharatayn, fa kadhalika ukhra wa minha ikhtisasu. Sai mu dakata ana insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. To Allah samu dace.